Saboda idan muka kalli abin da na faru can baya, irin rashin samun kyakkyawan shugabanci shine ya kai mu ga har wasu daga lokacin da mai girma minista na mulki sun bar jam'iyyarmu, wasu sun rasa rayuwarsu, wasu sun rasa lafiyarsu. Kuma wannan in kan lura, mun samu 'yan matsaloli ne saboda rashin haɗa kan matasan wuri guda da rashin samun kyakkyawan da annan ya ga yadda ward ward ɗin mu jagororin su ka zuwa da tireloli suna ɗebo wannan takin da sunan na matasa ne. Abu na gaba shine Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi a ƙarƙashin mulkin shi cikin tenure Abdulaziz ta farko ya samar da mashuna ga matasanmu na ward ward, shagorancin majalisar matasa na ward ward, mashin 60-60 da mota kwara 10-10. A karo na biyu, Dan Azumi ya yunkuri ya samar mu matasa mashuna kwara 50-50 a cikin Dan Azumi ya samar ma marayu gidaje gidaje wa'anda matasanmu ne mun kai siyasa da su, Allah ya karɓi rayuwarsu, sun ka bar iyali da 'ya'ya, gidaje ba mai lissahuwa. Idan ka je a hukumar Hizba, Mai Biredi, hukumar Hizba, Dr. Atiku Balarabe shaida ne, Dan Azumi ya ba da namba ta a hukumar Hizba. Duk lokacin da aka zo da wani abu wanda ya shahi matsala ta aure, babu kayan ɗaki, ya ce a kirawo shi, lokaci ana kira ne za a samar da waɗannan kayan ɗakin. Asibitocinmu, asibitin Yariman Bakura, asibitin Jambulo, asibitin Farida, dukkaninsu Dan Azumi ya raba nambobin shi. Duk lokacin da an kawo matashi, ko namiji ko mace, wanda ba ya da ƙarhi, duk inda ya hito faɗin jihar Zamfara, ba ya da ƙarhin biyan magani ko ɗaukar lalurar ciwon da yake, a kira shi, Dan Azumi an kira shi, cikin ikon Allah an yi an wuce wannan wurin.
Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Rufa'i Bello, wanda aka fi sani da Shalilan Kogunan Gusau, kuma sakataren matasan jam'iyyar APC a yankin Sabon Gari, kuma mai magana da yawun matasan jam'iyyar APC na karamar hukumar mulkin Gusau Local Government.
A wannan ba shine karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba.
Gaskiya ne.
A mun sani cewa akai akai kakan ziyarci wannan gidan TV namu, inda muna tattauna da kai akan maudu'ai daban-daban, musamman da shahin siyasa, siyasa ma kuma a jam'iyyar ku ta P, ta ko in ce ta APC.
Gaskiya ne.
A yau ma gashi ka zagaye wannan gidan TV namu, za mu so mu san a yau da me ake tafe da shi.
Alhamdulillah, babban makasudin abin da ya kawo ni wannan gidan TV mai matuƙar muhimmanci a cikin al'umma, musamman a wannan gari da wannan jiha tamu da wannan ƙasa tamu ma ta Najeriya, a gidan TV Mai Biredi. So na zo ne ba don komai ba domin in yi lura sarwa tare da jan hankali tare da kuma kira ga su wato ainihin jagorori, ko kuma in ce shugabanninmu na jam'iyyar APC mai albarka a jihar Zamfara.
Kamar wani irin jan hankali za ka yi gare su?
Jan hankalin da nake so in yi a kansu shine abu ina so in ja hankalinsu ne game da kai shugabancin kujerar shugaban matasan jam'iyyar APC na wato jihar Zamfara baki ɗaya. La'akari da yanzu lokaci ya bai wuce wata ɗaya da 'yan kwanaki ba domin gudanar da zaɓuɓɓukan da za su tabbatar da jagoranci ko kuma shugabancin ita kanta jam'iyyar APC tun daga mataki na ward har zuwa mataki na local government, mataki na jiha, har zuwa mataki na national. So kasancewar haka, wannan lokaci da ke tunkaro mu shi yasa mutanenmu daban-daban matasa suke ƙoƙarin tasowa suna neman kujerar youth leader na jam'iyyar APC. But wannan yasa muka ganin cewa mu a matsayinmu na matasa yana da kyau mu fito mu gaya ma wato jagororinmu cewa ita wannan kujerar ta matasan jam'iyyar APC jihar Zamfara bai kamata a mayar da ita wani wuri ko a ɗauke ta a ƙara sake kai ta inda ba ta iya biya ma matashi da bukatan shi ba. Shi na sa muke ganin har yau akwai buƙatar cewa a ɗauki wannan kujera a mayar ma wato tsohon shugaban matasan jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi, sansanin Gusau.
A mutane da dama za su ce a sansanin Gusau ya jagoranci matasan jam'iyyar APC kusan shekara 8 a baya, wanda yanzu akalla kusan shekara 10 na aure wannan jagoranci.
Tabbas.
A me yasa kun kafi son sai shi ya jagorancin ta, duk da ga wasu Sun fito suna neman a wannan kujera.
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya sosai taka, Mai Biredi. Shi dai wannan shugabanci, kamar yadda nake so al'umma su fahimta kuma su sani, ba wai shi kan shi Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi Sansanin Gusau ya ce yana buƙatar wato a zo a zaɓe shi shugaban matasa ba a cikin wannan shekara da muke ta 2025 da za a gudanar da wannan zaɓe. A'a, mu matasa waɗanda ya yi ma wakilci, waɗanda ya yi ma jagoranci a shekarun da sun ka wuce, mu ne muka haɗu muka ga cewa ya dace a sake mai da wannan shugabanci zuwa ga Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi Sansanin Gusau, ba don komi ba sai irin duba da irin ayyukan alheri da ya shimfiɗa a lokacin da yana mulkin shi, sai kuma don kauce ma gada lokaci ya yi wato akwai wani haƙƙi da ya kamata a ce ya zo ga matasa, amma a rashin samun kyakkyawan shugabanci ya kasance wannan haƙƙin ya kasa samuwa.
A me yasa tun da yana da shekaru da yawa, kusan idan an ka canza Dan Azumi an san ya haura shekara 40, kuma a Najeriya ko in ce irin duniya duk mutum ya haura shekara 40 to kusan akan ce ya hita daga cikin layin matasa ya koma layin dattawa. Dan me ba ku ba shi shawara ko kuma ku neman hito shugabancin jam'iyyar APC ɗin a jihar Zamfara baki ɗaya, kuka takaita shi ga matasa duk da ya hita daga cikin sahun su matasan?
Wato a halin yanzu su ga shekaru, ko kuma ba wai shekara ba, ko shekara 40 ko 42 ko 43, a ko shekara 60 ga Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi ka ɗauke shi ga halin yanzu da jam'iyyar APC take ciki, lokacin da take buƙatar haɗin kai ga 'ya'yanta, musamman ita siyasar matasa siyasa ce mai matuƙar wuyar gaske. To akwai buƙatar samar da haɗin kai wato a cikin matasan na farko kenan. So don haka ko da za ka ɗauki Ɗan Azumi ka ɗauko shugabancin jam'iyya na jiha ka bashi, to baka taimaki matasan ba, illa ka ƙara jefa su cikin wani ne, domin ka ƙara nisanta Ɗan Azumi da waɗannan matasan da ya saba ya je ya tsayu, ya yi kunhon baki, ya tada jojin waya, ya sha rana, ya sha zafi, don ganin cewa ya nemo wani abu da matasa za su amfana da shi, su ɗauke shi a matsayin wani abu daga cikin roman mulkin demokradiyya.
Ba ka ganin cewa haka zama shugaban jam'iyyar shakundum ne bisa ga shugaban matasa?
Ba ko ga matashi ba, illa abun da annan wurin idan ka ce wannan shugabanci ga halin yanzu da muke ciki muke buƙatar ceto a cikin jam'iyyar APC jihar Zamfara, idan ka ce ka kauce da irin wanga ra'ayin na matasa da mun ka zo da shi na mayar da wato jagoranci ga Abdullahi Sani Dan Azumi, to tamkar kana son ka ƙara jefa matasan ne cikin wani yanayi. Saboda idan mu kalli abin da na faru can baya, irin rashin samun kyakkyawan shugabanci shine ya kai mu ga har wasu daga lokacin da mai girma minista na mulki sun bar jam'iyyarmu, wasu sun rasa rayuwarsu, wasu sun rasa lafiyarsu. Kuma wannan in kan lura mun samu 'yan matsaloli ne saboda rashin haɗa kan matasan wuri guda da rashin samun kyakkyawan jagoranci. Domin ina da tabbaci da yaƙinin cewa ga lokacin da Ɗan Azumi ne a shugaban matasa mai cikakken iko, akwai ababen da na faru irin hitan matasa daga nan ɓangaren zuwa nan ɓangaren ba zai faru ba a jam'iyyar APC cikin ikon Allah.
A kun yi hulɗa ta siyasa tare da Ɗan Azumi.
Na'am.
Me za ka faɗi ma mai kallon mu da wanda bai san shi ba a wasu abubuwa na alheri ko kuma ƙoƙari ne wanda zai ja hankalin a ƙila wasu su ga cewa lalle tabbas Ɗan Azumi shi ya cancanta?
Alhamdulillahi, na ji daɗin wannan tambaya mai girma a Sa'idu Mai Biredi. Wato kamar yadda ka sani, lokacin da Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi ke jagorancin matasa a shekarar shi ta farko, Alhaji Dan Azumi ya samar ma matasa na jam'iyyar ANPP a wannan lokacin kujerun gudanar da aikin hajji, suka je hajji suka sauke farali. A daidai wannan lokaci bayan sun dawo, ya ƙara yin amfani da dama ta ya ƙara samun mu wasu matasa kujeri na aya na zuwa gudanar da ibada umara. Bayan an dawo ba a jimawa ba, a mai girma Excellency na wannan lokacin shi Abdulaziz Yari ya yi ba da taki akan naira dubu dubu. Duk matashin da annan ya ga yadda ward ward ɗin mu jagororin su ka zuwa da tireloli suna ɗebo wannan takin da sunan na matasa ne. Abu na gaba shine Alhaji Abdullahi Sani Dan Azumi a ƙarƙashin mulkin shi cikin tenure Abdulaziz ta farko ya samar da Mashuna ga matasanmu na ward ward, shagorancin majalisar matasa na ward ward, mashin 60-60 da mota kwara 10-10. A karo na biyu, Dan Azumi ya yunkuri ya samar mu matasa mashuna kwara 50-50 a cikin kowane ward ɗin nan. Abinda nake so mutane su fahimta cewa Dan Azumin nan ya sadaukar da rayuwar shi kacokan ga matasa ne. Akwai wani shiri da aka gare shi, duk lokacin da ya ga mai daraja Gwamna Abdulaziz Yari zai taimaki matasa, zai yi ƙoƙari ya diba ga cikin matasan mu suwa ne Allah ya karɓi rayuwarsu. Cikin waɗannan da Allah ya karɓi rayuwarsu, Dan Azumi zai sa sunayensu da niyyar idan a wannan alherin ya hito, musamman ga abin da na shahi motoci, sai a juya shi domin sayan ma waɗannan magada marayu da gidaje. Haka Dan Azumi ya saman ma marayu gidaje gidaje waɗanda matasanmu ne mun kai siyasa da su, Allah ya karɓi rayuwarsu, sun ka bar iyali da 'ya'ya, gidaje ba mai lissahuwa. Idan ka je a hukumar Hizba, Mai Biredi, hukumar Hizba, Dr. Atiku Balarabe shaida ne, Dan Azumi ya ba da namba ta a hukumar Hizba. Duk lokacin da aka zo da wani abu wanda ya shahi matsala ta aure, babu kayan ɗaki, ya ce a kirawo shi, lokaci ana kira ne za a samar da waɗannan kayan ɗakin. Asibitocinmu, asibitin Yariman Bakura, asibitin Jambulo, asibitin Farida, dukkaninsu Dan Azumi ya raba nambobin shi. Duk lokacin da an kawo matashi, ko namiji ko mace, wanda ba ya da ƙarfi, duk inda ya hito faɗin jihar Zamfara, ba ya da ƙarfin biyan magani ko ɗaukar lalurar ciwon da yake, a kira shi, Dan Azumi an kira shi, cikin ikon Allah an yi an wuce wannan wurin. Bayan wannan, idan mun ka zo ga kotunanmu na addinin Musulunci, dukkanin kotunanmu suna ji, suna ji. Dan Azumi ya raba nambobin shi, duk lokacin da an haka wani matashi ko wasu bayan Allah marasa ƙarfi da sunan cewa lalurar bashi ce, rikici ne na bashi, ko na ci na ci da iyali, ko na ci na yi ɗawainiyar maganin iyali, ko na ci na yi hidimar karatun 'ya'yana, Dan Azumi ya ce a sanar da shi, da an sanar da shi take yanke zai zo ya biya. So Malam Sa'idu, akwai abubuwa da dama da Dan Azumi ya bancin wannan, ba wai ƙungiyoyi, akwai mata da kai ne ma yana saye abubuwan hawa kamar mashina da sauransu, yana ba matasanmu domin ya nuna masu cewa tabbas shi shugaban matasa ne, kuma yana nan zanne a bisa wannan kujerar don su, kuma duk abin da sun haga da shige da hicen da yake yi, ba wai yana yi ba ne don kanshi, yana yi ne don ci gaban matasa. Bayan wannan, idan mun ka zo shi a fannin ilimi, Mai Biredi, Dan Azumi yana da shiri kacokan na duk matashinmu wanda ya ji cewa harkar siyasa, musamman irin ta turowe, ta ishe shi, da kuma yi wa'anda ake ƙoƙarin lura sawa da cewa su zo su bi hanyar ilimi. So idan ka zo, zai biya maka kuɗin makaranta, kuma zai ga cewa karatunka ya kai inda ake so. So Mai Biredi, ƙarshen ƙarshe, Dan Azumi ya taimaki al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Gusau. Na san ba za ka manta lokacin da ana sabga ta sare-sare ba. A lokacin da ana wannan sabga ta sare-sare, Mai Biredi, idan ka gangara yamma an ka ce kai dan yamma ne, kana da wanka. Da zaran an haganka da kwalliya mai kyau an ka ce kai dan gabas ne, ba yiwuwa ka hito da lahiyar ka wurin nan. A lokacin neman auratayya yana da wuya shiga yankin gabas ko yankin yamma. A lokacin ka shiga ziyarar dan uwanka ko gwaggwanka ko ƙaunar mahaifinka ko ƙaunar mahaifiyarka a cikin waɗannan yankuna, an san ka kai ɗan gabas ne ko kai ɗan yamma ne, idan ka shiga akwai yiwuwa a ma barazana ta an san ma waya ko ta sare ka da sauransu. Mun ga abubuwan da na faru irin lokacin Katacame, Zawaya, irin waɗannan yankunan na cikin gari, sai haga an yi ciri, an sari almajiri bali bala, an cire mu almajiri hannu, ko kuma an kora mutane, an kwashe ku dukiyar kasuwancinsu ko kayan kasuwancinsu. Amma cikin ikon Allah da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samu jagorancin Dan Azumi albarka, Dan Azumi ya dakala wannan. Mai girma Sarkin Katsinan Gusau shaida ne, akwai DSS shaida ne, Commissioner of Police shaida ne, akwai sauran ɗaiɗaikun mutane waɗanda an ka jagoranci wannan jihar tare da su lokacin da Dan Azumi na shugabancin matasa, sun san cewa tabbas Dan Azumi ya taka rawar gani. Ya zo ya shiryar da sulhu na waɗannan masu harkar ta'addancin nasara suka. Cikin ikon Allah da ƙaddarawa shi, da sun ka anshi wannan sulhun, Dan Azumi ya sa kowane yanki ya je hitar da group group mai ɗauke da mutum 10, sai leader kwara guda. Abinda zai burge ka cikin mulkin Dan Azumi ga wannan lokacin, cikin matasan nan da ya ce ku aje makamansu, ku daina saran junanku, akwai wanda ya yi shekara 5 bai san yadda stadium wagga stadium ta Sabon Gari take ba, ballantana ya san round din Tudun Wada ko tsakiyar gari. Haka Dan Azumi ya ɗauko su, manyan su waɗanda a jagororin, an yi biyan su albashi naira 25,000.
In kana jagoranci, kana da yaro kwara 10 bayan ka, za a biya shi naira 15,000 5,000. Ga wannan lokacin wasu sun shekaru suna kwana lambu, wasu suna guje-guje. Cikin ikon Allah da sulhun ya zauna, sai yanzu ma halin da muke ciki ga auratayya, Mai Biredi, ta shiga tsakanin 'yan gabas da 'yan yamma. Yau maganar da nake ciki, daga cikin waɗanda Ɗan Azumin masilat su daina hulɗar sare-sare, su daina, su zo su rungumi zaman lahiya, su bari su zauna lahiya, suna da mahimmanci, suna da kima, su matasa ne waɗanda aka iya alfahari da su gobe. Yau wagga shekarar nake gaya ma, Mai Biredi, akwai wanda sun je sun sauke farali, kuma dukkaninsu ƙarƙashin wannan sulhun da Ɗan Azumi ne ya kullo lokacin da yana yin leader. Allah Subhanahu wata'ala ya taimaka, ya yi musu ni'ima, yau ga su har sun tai Saudiya sun gudanar da ibada ta aikin hajji. So da irin waɗanga ayyukan alherin ne da Ɗan Azumi ke yi, shi yasa muke kwaɗaituwa da cewa a dawo da Ɗan Azumi. Yau ina gaya ma, akwai abubuwan da mun ka sha rasawa idan an ka ce ma Ɗan Azumi bai gari. Baya bayan nan, shekarar gara ta wuce, sallan nan da ta wuce, duk matashin da akwai na jam'iyyar APC cikin ward ward mu waɗanda an ka saba ba abin jajibiri da abinci lokacin mulkin Abdulaziz Yari, har yanzu ana ba su. Amma bana da Ɗan Azumin ya je Makka, ba youth leader ba ne, ka tambaye su, sun samu abin jajibiri? Shekara 2 kenan duk Ɗan Azumi ya je gudanar da ibada haji, matasan mu ba za su samu abin jajibirin sallah babba ba, balle har su yi alfahari da Ɗan Azumi na nan. So abubuwan da ya shinhiɗa, ko yanzu da ba youth leader ba ne, idan mun hakalle su, su kaɗai sun cincinta da mu ga cewa muna da shauƙin a dawo muna da Ɗan Azumi ya ci gaba da mulki, Mai girma Mai Biredi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.